Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Nijar da kuma ƙasar Burkina Faso. Dangane da batun yunƙurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Burkina Faso, wanda a yanzu haka babban asiri ya tonu dangane da lamarin. Haka zalika, mai sauraro, a ƙasar Jamhuriyar Nijar shi ma ku biyo mu za ku ji irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu dangane da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ko ɗan ƙasar Burkina Faso, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Burkina Faso, a kan batun da aka yi ta yi na cewa an yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso, wanda wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Burkina Faso babban burinsu shine su ga cewa ba a yi juyin mulki ba a ƙasar, duba da irin yadda suke bayyana cewa shugaban ƙasar tasu na yanzu haka yana matuƙar kawo musu ci gaba, haka zalika yana kula da ƙasar ta Burkina Faso. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu waɗannan ƙasashe sun yi matuƙar haɗe kansu, ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, wanda suna taimakawa junansu. Hakan ne sa suka ƙirƙiri wannan ƙungiyar ta AES, wanda a yanzu haka wannan ƙungiya tana matuƙar taimakawa waɗannan ƙasashe ta fannin ci gaba. Inda a yanzu haka labari yake ta yawo a kafofin sada zumunta, musamman a yanzu haka mutanen ƙasar Burkina Faso ba su da burin da ya wuce shine su ga cewa ƙasarsu ya ci gaba da mulki, haka zalika kuma ya ci gaba da kawo musu ci gaba a ƙasar tasu. Sai kuma labarin juyin mulki ya ta yawo a kafofin sada zumunta, amma kuma juyin mulkin bai yiwu ba domin asiri ya tonu dangane da batun juyin mulkin. Haka zalika waɗanda suka yi yunƙurin juyin mulkin an kama su. Ga cikakkun waɗannan rahotanni ka saurara domin ka ji abubuwan da suke wakana a halin yanzu a kan wannan lamari. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
An sake yin yunƙurin juyin mulki a ƙasar Burkina Faso, yayin da a jiya da daddare 3 ga watan nan na shekara ta 2026 aka sake yin wani sabon yunƙurin juyin mulki ga shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore. Sai dai wannan yunkurin juyin mulki da suka yi bai samu nasara ba, domin kuwa ba su samu hamɓarar da shugaban ƙasar Burkina Faso ba. Ibrahim Traore ya tsallake rijiya da baya. Shin su waye suka yi wannan yunkurin juyin mulki? Shin me dalilin da yasa ake ta yunkuri sai an kifar da Ibrahim Traore? Ku biyo ni domin ji. A jiya da daddare an sake samun wasu daga cikin sojoji na ƙasar da haɗin gwiwar Turawa wajen yin yunkurin juyin mulki da kifar da gwamnatin Ibrahim Traore. A wani faɗin ma an bayyana cewa akwai kashe-kashe da suka shirya domin wannan yunkurin juyin mulki, sai dai cikin ikon Allah an daƙile wannan yunkurin juyin mulki da suka yi, ba su samu nasara cikin wannan yunkurin juyin mulki ba. A yanzu kamar yadda yake bayyana cewar akwai Damiba, wato ɗaya daga cikin sojoji wanda ya taɓa riƙe iko a ƙasar.
Da hannunsa a cikin wannan abu tare da sa hannun yaransa daga cikin sojoji. A yanzu an kama da yawa daga cikin waɗanda suka yi wannan yunkuri na kifar da gwamnatin Ibrahim Traore bisa sa hannu da kuma makirci da zagon ƙasa na wata ƙasa ta waje.
Never worry about running
Kuma makirci da zagon ƙasa na wata ƙasa ta waje. Wanda a yanzu muɗulukan abin da ya bayyana shine cewa da sa hannun Faransa cikin wannan al'amari. Shi me ya sanya Ibrahim Traore ake ta yunƙuri sai an kifar da gwamnatinsa? A yanzu karo kenan na kusan 19 ana yunkurin juyin mulki ga shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore. Wasu na tambaya, menene ya sanya ake ta yunkuri sai an kifar da gwamnatin Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso? A zahiri abin da yake tabbata shine shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore mutum ne wanda yake ƙoƙarin tabbatar da 'yanci ga ƙasarsa ta Burkina Faso, kuma haka zalika yana ƙoƙarin ceto ƙasashen Afirka daga cikin ƙangin da Turawa suke yunƙurin jefa su a nan gaba, ba'ada irin wato yanayi da Turawa suka jefa ƙasashen Afirkan a baya. Abu guda biyu, ƙasashen Afirka sun fuskanci abubuwa da dama da Turawa suka jefa su a shekarun baya, kuma a nan gaba ma suna yunkurin sake jefa su cikin wani tasko. Ibrahim Traore na ɗaya daga cikin zakakuran shugabanni da aka samu a Afirka wanda yake yunkurin kautar da Turawa daga cikin irin wannan zalunci da kuma jefa su cikin ƙangi na mulkin mallaka da suke ƙoƙarin sake yi a karo na biyu. A baya Turawa sun jefa ƙasashen Afirka cikin ƙangi na bauta, wanda daga baya suka ba su 'yanci na kwali, domin kuwa ba 'yanci ne tabbatacce ba. Wanda hakan ne ya sanya irin su Ibrahim Traore da kuma Assimi Goita da wato Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, suka wato tashi kai tsaye domin samarwa ƙasashensu 'yanci, wato Nijar, Mali, Burkina Faso, domin tabbatar masu da tabbataccen 'yanci tare da kautar da Turawa daga cikin duk wani tsari na kama karya da suka yi wa ƙasashen. A halin yanzu Ibrahim Traore yana fuskantar matsin lamba tun hawansa wannan shugabanci na ƙasar. Ya hau karagar mulki ne ya hamɓarar da na kai saboda sanin cewar na kai ya siyar da kimar ƙasar ga Turawa. Domin samarwa ƙasar tabbataccen 'yanci da kuma kimata da tattalin arzikinta ya dawo, Ibrahim Traore ya ɗare kan karagar wannan mulki. Me zuciyarsa? Zuciyarsa ɗaya faratas wajen mai samar da 'yanci cikakke. Kuma ba da haka ba iya ƙasarsa ta Burkina Faso ba, a'a, Afirka baki ɗaya yana ƙoƙarin samar mata da tabbataccen 'yanci. Domin kuwa Turawan nan na Faransa akwai abubuwa da dama da suke yunƙurin ƙara yi wa ƙasashenmu na Afirka. Ibrahim Traore ya gano, shi ya sanya yake ƙoƙarin Turawa lallai su gane cewar yanzu ƙasashenmu na Afirka kan mage ya waye. Irin abubuwa da suka yi na kama karya a shekarun baya ga ƙasashenmu, to a yanzu lokaci yayi da ƙasashenmu za su tashi tsaye domin ƙwatar 'yancinsu. Ƙasanmu ƙasanmu ce, kamar yadda Ibrahim Traore yake ta faɗi tashi. A halin yanzu kowace ƙasa za ka samu Turawa a cikin ƙasar, amma me banda Burkina Faso. Burkina Faso, Ibrahim Traore ya tare ya kange duk wata alaƙa tsakaninsa da Turawa, domin a wajensa Turawa ba wasu mutane ne da za a aminta da su ba idan ka zo jikinsu. Waɗanne Turawa kenan? Faransa da Amurka. Mutane ne waɗanda kawai kamar kaska suke, za su sha jinin jikinka ne su tashi su barka ba tare da sun amfana maka komai ba. Shi ya sanya ya katse duk wata alaƙa da ke tsakaninsa da waɗannan ƙasashe, kuma ya barranta duk wani abu da zai ƙara haɗa shi da waɗannan ƙasashe, yayin da ya haɗa alaƙarsa da ƙasar nan ta Rasha da shugaba Putin, da kuma ƙasar Iran, da kuma ƙasar nan ta Koriya ta Arewa ta Kim Jong-un, wanda waɗannan ƙasashe ne da za ku yi ma'amala da su su taimake ka ba tare da sun kassara maka sun kwashe maka tattalin arzikinka ba.
Ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina Faso, waɗannan ƙasashe guda uku sun haɗa ƙungiyarsu ta AE.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa a ƙasar ta Burkina Faso a yanzu haka sun yi matuƙar jin daɗi ganin yadda asirin waɗannan mutane ya tonu waɗanda suke so su yi juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso, wanda babu shakka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Burkina Faso a halin yanzu yana farin ciki da yadda shugaban ƙasar yake matuƙar kawo ci gaba a ƙasar da kuma yadda a yanzu haka yake ƙaunar talakawansa. Idan muka duba ɓangaren ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, mutane da yawa a yanzu haka maƙiya shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, za mu iya cewa sun koma masoyansa. Sakamakon yadda aka sani mai sauraro, shi ma a lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, wasu da yawa ba sa son shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, sun fi son hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum, duba da irin yadda suke gani shine shugaba wanda zai kula da ƙasar Nijar kuma zai kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. Sai kuma ga shi da aka yi juyin mulki suka gane cewa hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum babu wani ci gaba da yake kawo musu a ƙasa. A halin yanzu sun fi samun ci gaba. Haka zalika suna matuƙar godewa Abdurrahman Tchiani bisa irin yadda yake fafutuka a kodayaushe domin kawo ci gaba a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotanni da ka saurara akan batun juyin mulkin da aka yi yunƙurin yi? Haka zalika idan ka kasance ɗan ƙasar Nijar, kai ma me za ka iya cewa akan waɗannan rahotanni da ka saurara a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.